Barkanmu da dawowa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma fa ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A ranki kin bani sadaka ne. Tasnim sarkin tausayi. A take ta jimina ta ɗan bata tausayi. Ayya, kina ina? Yanzu gani wajen Kinkau.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba ni in baka. Kashi na uku.
Gani wajen Kinkau Road. Komawa Tasnim ta kwanta ta soma mata kwatancen inda za su haɗu. Mintoci 30 ya kawo Yumna gidan su Tasnim. Kallo ɗaya ta yi wa Tasnim ta san wajen nan akwai kaya, kawai dai jiki bai samu kulawa ba ne. A da ta yi niyyar haɗa ta da mominta ne, ta ba ta food stuff, ita kuma ta ɗan ba ta kuɗin kashewa. Amma tana ganin Yumna jikin nan luwai-luwai, sai plan ɗinsu da Asim ya faɗo mata a rai. Wannan fa dama ce mai kyau ta haɗa Yumna da Asim. Tabbas zai sakar mata kuɗi, ita kuma sai ta yi jinyar mahaifiyarta. Lallai ta taimake ta. Zumbur Tasnim ta miƙe ta je ta zaɓo mata wani doguwar rigarta tsadadde da za ta je da shi get together ɗin da suka haɗa da ƙawayensu this coming weekend. Ta miƙa ma Yumna bayan ta feshe shi da turare. "Saka wannan, ina da inda zan kai ki inda zaki samu kuɗi, amma matsalar baya son datti." Yumna jikinta ne bai bata ba. Ta ɗan yi jim hannunta riƙe da rigar tana jujjuyawa. Tasnim wucewa ciki tai tana ɗan miming ɗin waƙa da ke tashi a ɗakin tana murguɗa ɗuwawu. Sam bata san duniyar tunanin da Yumna ta faɗa ba. Da shirinta ta fito cikin ɗamammen riga da wandon Pakistan, amma fa ta ɗago nonuwan nan can sama kamar za su zagi mutum daga inda yake. Sai ta ɗan yi rolling ƙaramin bel ya rufe mata wuya. She looks sexy dai. Ga ɗuwawukan nan manya-manya sun tokare kamar na kura. Da hanzarinta ta fito hannunta riƙe da car key ɗinta, sai ƙaramin jakar hannu, sai bulbula ƙamshi take tana taunar cingan raƙwaƙwas. Tana fitowa ta yi turus tana kallon Yumna. Kana ta ɗaga hannu tana kallon hannunta tana kallon lokaci a wristwatch ɗinta. "Yumna, me haka kuma? After 5 minutes fa. Ni ba na son shirme. Wajen manyan mutane za mu je. Kin ga kuwa ba za mu je wajen su da dare ba. In kuma ciwon uwar taki bai dame ki ba ne, to fine." Jan ajiyar zuciya Yumna ta yi ta miƙe ta juya baya tana sauke zip ɗin doguwar rigar atamfarta. Cikin mugun jin kunya kar ta hango shatin nonuwanta. Tasnim kura iyayen lesbian. Har da miƙa kai tana leƙen nonon Yumna ba tare da ta sani ba ko ta lura. Sai da ta ga Yumna ta saka rigar sannan ta yi maza ta wayance ta hanyar ɗaura idonta akan allon wayarta kamar dama can abin da take yi kenan. A sanye ta kalle ta, "Tasnim, ya matse ni da yawa. Jibi fa, I cannot zip off." Ta nuna mata zip ɗin ƙirjin rigar da ya ƙi zuguwa da yatsa. Kyakkyawar wushiryan nononta ya fito gwanin sha'awa. Tasnim ji ta yi kamar ta jawo Yumna ta rungume ta cusa hannunta a wushiryan nonon ta fiddo ɗaya ta saka a baki ta tsotsi gara. Muryarta tuni ya sarƙe, idanunta suka sauya kala zuwa jaja-jaja, sannan idon ya ɗan tara hawaye. Gyaran murya ta yi kaɗan. "Bari in gyara miki." Ta je gabanta ta sa hannu ta kama zip ɗin kamar za ta zuge mata, ta ɗan gogi jikin nonon. Wani laushi ne ya ziyarci hannunta wanda sai da ya sa ta furta "Ush", ta zuge da sauri. Yumna a ruɗe ta ce, "Menene? Zip ɗin ya karce miki hannu ne?" Girgiza kai Tasnim ta tana jin maranta na ɗaurewa yana tsatso ruwa. Kawai ƙosawa ta yi su tafi ɗin. In ta ci gaba da kallon Yumna ba abin da zai hana ta yi mata fyaɗe ta ci ta, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Don haka Tasnim waskewa ta yi da cewa, "Kawai you look take away ne." Murmushi Yumna ta cikin kunya ta sunkuyar da kai, "Na gode Tasnim. Wallahi kina da kirki." Abacha Guest Inn. Tunda suka shigo gidan saukan baƙin Yumna ke wawwurga ido kamar matsoraciya ita dai. Tasnim ko a jikinta sai sipping lemon da aka kawo masu take, wanda tabbas ya fi kama da giya a idon Yumna. Ita dai Yumna plain drinks aka kawo mata, shi ma kuma ta ƙi sha. A haka suka kwashe kusan minti 30 tun da Asim ya leƙo suka gaisa bai sake fitowa ba, ya shanya su a falo. Yumna kallon Tasnim ta, "Ina jin tsoro Tasnim. Me muke yi a wannan wajen da duk ɗan tarbiyya ba zai shigo sa ba sai bisa larura?" Cikin tsawa-tsawa da gundura da gidadancin Yumna kamar ba wacce aka haifa a ƙwaryar Kaduna ba ta ce, "Mu ma ai larura ta kawo mu, so duk abin da mutumin nan yake so a wajenki ki masa. Abu mafi mahimmanci shine ki samu kuɗin da zaki kula da mahaifiyarki. Idan kuma baki ra'ayi to ba dole ba ne, dan ban haife ki ba. Tashi mu tafi." Yanda Tasnim ke masifa tana hura hanci ya sa ma Yumna tsoronta, gashi kuma tana kwaɗayin lafiyar mahaifiyarta wanda ya lashe masu rankatakaf ɗin dukiyarsu. "Ina so." Miƙiya Tasnim ta tana gyara zaman rigarta, "To ni I had to take my leave. A tsorace Yumna ta kalle ta, "Ina zaki je ki bar ni? Oh, so kike in tsaya in kalli game ɗin naku?" Ta kashe mata ido guda tana kallon tsayayyen dukiyar ƙirjinta. "Ash, ba yau ba, kin ji?" Ta ƙare tana lashe ƙasan leɓenta da harshe cikin mugun sha'awar Yumna. Yumna na kallo Tasnim ta fice ta barta cikin tunani. Shikenan, za ta yasar da mutuncinta saboda kuɗi da ciwon mahaifiyarta. Ya ilahi. Inda ta faka motar ta nufa tana waya da Asim. "To ni na tafi na barku. A kula min da ƙawata da kyau, please. Fire her hot, hot, please. A bata wuta, boss. Ka sa ta susuce, na dai san ka sugar daddy and that cucumber dole zai zama sugar." "Tasnim, kin raina ni ko?" Asim ya faɗa cikin barkwanci. Dariya Tasnim ta fashe da shi. "Oya, oya, sugar daddy namu." Ta ƙare magana ta tana buɗe motarta. Ta yi mata key, ta kashe wayar, ta yi jifa da shi a wajen mai zaman banza. Ta fito daga cikin jerin rantsatsun motocin da suke jere a wajen. Ta soma driving ranta fes. Ta san yau idan Asim ya ci Yumna, ba ƙaramin kyauta za ta samu a wajensa ba. Sai dai kuma bata san menene ba. Idan ta tuna da structure ɗin Yumna, sai ta ji wani kishi ya kama ta. Za ta fi so a ce a yanzu ɗin nan suna rungume a gado ɗaya ita da Yumna, amma ya za ta yi? Dai a juri zuwa rafi. Karya kan motar ta yi daga gida ta nufi gidan ƙawarta abokiyar cin durinta. Ko ta ɗan ƙwaƙule ta ta kau da maitan Yumna. "A'a, dakata, wai kina so ki ce min ba abin da ya shiga tsakaninki da Asim fiye da wata 5? Jibe ki fa, duk da wannan malamalan ɗuwawun naki, gara iya gara ya iya tsallakewa, wallahi ina jin bai da lafiya. A binciki lafiyar mazantakarsa." Marairaice murya ta, "Wallahi lafiyarsa ƙalau, I know." Mamaki ƙarara ya ƙara bayyana a fuskar Hamdiya. "Wait, kuma ba ku yi faɗa da shi ba?" Taɓe baki ta as she is about to cry. "Wallahi a'a, sam sam, nothing like that. 3 weeks after aurenmu ya tafi Scotland, shikenan tunda ya dawo daga tafiyan nan ya sauya min gaba ɗaya." Dariya Hamdiya ta bushe da shi. On he trip up on you. Kar ki damu, zai dawo kan layi ne. Ɗaure fuska ta yi, "Wannan fa ba abin wasa ba ne." Ta ƙare magana tana kwanciya akan rungujejiyar royal seat ɗinta da suke kai su biyu da ita, amma tsabagen faɗin kujerar da girma, three seater ne amma zai kwashe mutum biyar, wani abu sai kujerun masu kuɗi. Hamdiya da sauri ta dafa kafaɗar ƙawarta ta. "Sorry as I mocked, it's not to hurt you." Ɗagowa ta yi a firgice da alamun rashin hankali. "Ki gane mana, ni ba tuhumar ki nake ba. Mutumin nan ko kallo na baya yi. Mu kwana gida ɗaya, mu tashi gida ɗaya, amma ban ishe shi kallo ba. Calm down, baby, okay? Ina jin yanzu lokaci yayi da zaki daina saka waɗannan dogayen rigunan. Learn how to put on bum short. Ki koyi yadda ake saka half neck dress. Kin gane? Kin gane ai. Irin rabin nonuwan ki ɗin nan su fito waje, ki daina bari 'yan aiki na shirya muku tebur. Sai ya dawo zaki na catwalk, kina tutturo albarkacin jikinki in zaki serving ɗinsa. Hajiya, no more pant. Sai kun zauna a tebur zaki zuba masa abinci, ki buɗe ƙafarki kamar irin ba da nufi ɗin nan ba. Dama ba pant, sai kina ɗan mammotsawa kamar kin takura a kujerar kina zuba masa abinci. Na san dole zai rinƙa leƙen wajen a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye. Kafin ki sani, he he he, babe, kika yi haka, ƙila kafin ya gama cin abincin sai an yi first round a dining table." Miƙa mata hannu suka yi ta yi suka tafa game da ɗaukan shewa. "Yanzu dai wannan ƙaramar matsalar taki an kawo ƙarshen sa, sai a bani consultation fee." Dariya suka ƙara bushewa da shi. "Shikenan, kin ci kyautar one bottle of cool chilled water." Yumna gajiya da jiran fitowar Asim ta, ga bacci ga gajiyar jinyar mara lafiyar da take fama da shi. Don haka kawai ta haye armrest ɗin kujera da ta gani a gefe, ta yi kwanciyar rubda ciki, ta yi filo da tafukan hannunta, ta zurfafa cikin duniyar tunanin rayuwa. Ba zato ta ji maganar mutum a saman kujerarta. "Hi, you." Wani daras ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta zabura daga kwanciyar rubda cikin da ta yi, ta miƙe zaune tana karkaɗe mazaunanta da hannunta. Daga nan ta yi masa tsuru da ido a ranta tana ga mazinaci in reality. Labarin da ake bani a waiwai yau na gani. Shi ma yanda take kallon sa haka yake kallon ta. Shi ne ya yanke shirin da cewa, "Yumna Adam." Cikin mamaki ta ɗago ta kalle sa, sai da ta ɗan haɗa girar sama kana ta ce, "Oh, har ta faɗa maka sunana da sunan babana? Yes, zan hulɗa da ke. Dole in san ko ke wace ce." Ta tas ya amsa ta a taƙaice. Dan turbine fuska ta yi kana ta ce, "Kai kuma Asim, wane ne sunanka?"
Dafe kafaɗar kujeran gefenta ya yi gami da kewayawa ya zauna, at the same time yana bata amsa a gintse. "Kar ki damu da sai kin san sunana." Ɗaure fuska ta kamar za ta wanke sa da mari. "To ko ka faɗa min cikakken sunanka ko kuma a fasa deal ɗin." Wani murmushin boss ya saki, sannan ya taka a hankali ya samu kujera ya zauna, ya haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya. "But you do realize I am the one paying, ko? Ni ne fa zan biya ki in mun gama." "Sai yaya to? Aka gaya maka ba zan iya rayuwa ba tare da ka bani banzan kuɗinka ba? Kuɗin zina ce fa. In bacin larura, me za a yi ma da ita?" Cek ta miƙe a kan sawayenta tana gyara zaman rigarta, ta zura takalmanta da dama hanya take nema, ta kuwa miƙe za ta fice waje. Sai da ta gifta ta gabansa kana ya lumshe ido, kansa na kallon sama, ba tare da ya yi dogon nazari da zuciyarsa ba ya ce, "Yasir A. Abdul." Dawowa ta ta tako gabansa ta tsaya a saman kansa ƙerere ta kama ƙugu. "Yanzu me ya ragu a jikinka da ka yakice girman kai ɗin ka faɗi sunanka?" Kautar da maganar yayi ta hanyar cewa, "Na shigo na ga sai juyi kike a gado, da alamu kin matsu na zo mu fara gudanar da abin da ya tara mu. Na san ku matan nan ya kuke, daga zaran kun ga hot guy iri na shikenan sai ku fara damun mu." Yana magana yana shafa kasumbarsa yana daɗa zaro zance kamar ba shi yake maganar ba. "Allah sarki mata. Suna suka tara, ni kam a cikin matan barikin da kake kallo, tsame ni daga cikinsu. Ni mace ce da nike matuƙar son a girmama ni. Taimakonka zan yi in baka ka ci, ni kuma ka biya ni da arzikin da ilahu ya baka. Don haka dole ka girmama ni, ko dan ina da abin da kake so a jikin wasu matan baka samu ba sai ni." Wani ƙayataccen murmushi ya saki masu fassarori da dama kana ya miƙa mata hannu. "Oya, taho gare ni." Tasnim daga Guest Inn ɗin nan gidan Nadiya ta wuce. Nadiya student ce a nan Kaduna University, amma asalinta 'yar Nasarawa ce. Ba ta zama a hostel saboda samarinta sun kama mata gida a wajen makarantar. Two bedrooms, self contained. Tana da almajiranta biyu masu mata aike da yarinya ɗaya da kuma da kullum take zuwa ta yi mata gyaran gida ta tafi. Yanda ka san full housewife, ba ta da matsalar komai na buƙatuwar ƴa mace, kama daga TV, deep freezer, generator in ba wuta, ke komai dai Nadiya tana da shi. Nadiya hatsabibiya ce sosai ta yanda duk in ƙawayenta sun kwaso jarabansu ba masu cin su, to za su zo gidan ba za su rasa wacce za su yi lesbian da ita ba, ko ma su yi katarin haɗuwa da wani namijin da zai ɗan fucking ɗinsu. A wajen parking ɗin gaba ɗaya compound ɗin Tasnim ta faka motarta, ta fito tana karkaɗa makullin cikin salo da tafiya irin na manyan 'yan mata. Knocking ta yi a main door ɗin, ta ji shiru, don haka ta murɗa handle ɗin, ai kuwa ya buɗe. A nitse ta shiga falon, babu kowa sai TV da ke aikinsa, sai ball an sha cornflakes a can, kwalin juice a can. Tsallakewa ta yi ta wuce tana cewa ina yaran nata suke ne? Ta bar falo ba kintsi. Ni Yasin bana son ƙazanta. Bedroom ɗinta na farko ta danna kai, ba komai a ɗakin dama daga ƙatuwar katifa irin mai visa ɗin nan, to sai kuwa labulaye. Tana saka kanta a cikin ɗakin ta ɗanyi reverse ganin tiƙeƙen namiji yayi kwanciyar rubda ciki, daga shi sai mannannen pant ɗin maza. Jakkunkunan ƙwallayensa ga sunan ra'ayil aini. Ba interruption ta juya ta fice ganin barcinsa yake salaman hani'an. Ɗayan ɗakin ta kunna kai. Nadiya tana kwance a gado, daga ita sai wani irin maƙalallen pant da bai rufe komai a gabanta ba. Sai bra, shi ma bra ɗin sunan yana ƙirjinta ne, amma ta fiddo nonuwanta duka waje suna pointing namijin da ke tsaye a gaban gadon zindir da shi. Hannunsa riƙe katamau akan jelarsa. Sai ta yatsanta ta yi akan P-point ɗinta tana ɗan shafa shi up and down ta cikin saƙon pant ɗin nata. Tana lumshe ido, ta gwale ƙafafuwanta sosai, vagina ɗinta yana kallon inda mutumin yake tsaye. Fuck," ya faɗa cikin shauƙi. Da sauri ta sa hannunta ta ture pant ɗin gefen ɗayan cinyarta. Ta sa hannunta biyu ta gwale vagina ɗin, sannan ta sa haƙorinta gami da tauna leɓenta na ƙasa. "Shhh. Kana da wata dabara da zai kwantar min da wutar sha'awata?" Ta yi magana tana mulmula kan clit ɗinta. "Eh mana, mai zai hana? Kin san kuwa yanda kike da daɗi, sweet." Wani daɗi ta ji jin ya ce mata tana da daɗi. "Ah, sweet." Ta saka yatsunta uku na tsakiya a baki ta lashe, hannunta ta sake maidawa a cikin gabanta ɗin. Tana yi tana gwale gabanta da hannu ɗaya, ɗayan tana shafa tsinin jan kaciyarta. Wow, let me slow you down, baby," ya faɗa cikin nutsuwa yana haurowa kan gadon. Duk abin da suke, Tasnim na tsaye a kansu tana kallon su. Kashe mata ido ɗaya Nadiya ta yi kawai, sai ta ɗage mazaunanta sama ta janye wandon ƙasa ta yi jifa da shi. Ta sake mai da hannunta akan Client ɗinta tana lailayansa da ƙarfi, wani sha'awa na tunzuro ta har jikinta yana rawa gigib gib gib. Ah ah. Sadiq kama gabansa yayi yana lailaye saman kan, yana ɗan tale shi. Da sauri ta ɗage ƙafafuwanta duka sama, ta sa hannunta ɗaya ta riƙe ƙafafuwanta a sama, shi kuma ɗayan tana ci gaba da yi wa kanta susa a gabanta. Ga gaban nan ya yi wani lutsu-lutsu, ramin da ya kamata ya saka gaban ya fito circle and adorable, kamar irin matar auren nan ba budurwa ba. Zuwa ya saita joystick ɗinsa a daidai wajen ya soka slightly. Kwandalelen kewayen ya tsayar a bakin ramin gabanta, ya cusa gaba ya cusa baya. Wani daɗi suke ji ya lulluɓe su dukkansu. Ash, wai menene muke yi a nan ne? Ah, ya faɗa da wani irin husky voice. Muryanta na makyarkyatan daɗi ta bashi amsa. Slowly, very slowly yake ɗan zungura mata abarsa, wanda ya iya murfin gaban ne kaɗai yake toshe bakin ƙofar gaban ya fito. Babe, fuck me hard. Ah." Ɗago joystick ya gefen bakin gabanta ya tsikara, wani ƙara ta saki, "Ah." Sannan ya kai hannunsa daga ƙarƙashin cibiyar zuwa sama har ya kawo ginshiƙin milk point ɗinta, ya sa hannu ya kama su da kyau, ya mulmula, ya daɗa mulmulawa, ya sa yatsunsa biyu ya murza kan nipple ɗin da ƙarfi, wanda ya sa sai da ta gantsare ta tokaro ƙirjinta sama. Ai kuwa ya yi zumbur, ya yi azamar mayar da ita ya kwantar, ya saita hannunsa a kan wuyanta, ya riƙo mata wuya gam, kana ya fara fucking ɗinta. Kararab rab cak cak. Ta saka ihu, ta kasa magana sai numfashi da take fitarwa a galabaice. Matsan da ya yi wa wuyanta shi ya buɗe ilahirin ƙofofin riƙe ruwan maranta. Azaba ya sa gaba ɗaya suka ƙwace suka fara tartsatso mata da madara. Ihu ta soma zambaɗawa, "Fitsari, fitsari! Abu Sadiq, ka yi a hankali please." Tana yi tana yarfe hannu tana neman ceto a wajen Tasnim. Ita kam Tasnim abu ya yi mata shuga. Haɗe ƙafafunta ta yi gam saboda wani suka da ake mata ta cikin saƙon bujenta. Haka ta manne a bango tana saka babbar yatsanta manuni a baki sai tsotso take. Abu Sadiq fusgo ƙafar Nadiya gaban gadon ya sake tale ta, ya cusa mata joystick ɗinsa. Wani nishi Tasnim ta saki gami da gantsarewa, ta danna hannunta a cikin wandonta. Rikicewa suka yi da nishi, tana ihu tana, "Baby, fuck, fuck, oh my God." Kamar wacce ake wa zooming haka ta faɗa inda suke. Nan ta je kansu ta tsaya tana gurnani tana fucking vagina ɗinta da yatsa. Kafin ta ankara Abu Sadiq ya finciko ta ya jefa ta akan gadon, ya tara su su biyu a gabansa.
Labarina Hausa Novels.
Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.